Ɗalibi.
ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
A cikin ibadar kada kai tarayya da ahada, ko waye, ko annabi ko wali, sai da nake haka ka ɗauka. Da zai karatu na mata inda muna bin Qur'ani wa ma halafa ba wallahi ka ji wallahi bi ibada kada kai tarayya da ɗaya ibada. Kai ne ka shiga masallacin Allah dan zikiri za ka yi, ba ko gidan shehi za ka ba. Yanzu ka ba gidan shehi ai ka haɗa shi da Allah ke da sai dai ka yi, ba nan da gidan Allah ba. Ko a nan za ka gidan barko sai ka dinga yawo. Allah ya san dai shi kake yi, amma sai wannan daga hannu ka ba. Amma mai ba da ba amma ce a haɗa ba. Ina da
Babu ya yanzu na zo da zuci da mutum mu ba ruwan mu. Ya ba ruwan mu da wani ɗaga hannu komai.
A kullum Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in za a haɗe su yadda Allah ya faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowane mutum zai ba shi da cikin kuskure. Saboda haka waɗansu abubuwa saboda zamani ake da mai faru, amma in ba za haka ba kowa zai nuna na kafirci a jikinsa, amma kuma a maka ina da awon mutum. Kada idan mutum yanzu ya karatu yi wuce hankalin mutane ba za su gane ba. Saboda haka su mutane kamar mutanen ko malaman suna ba da labari da juhala, wato a ga dawa a cikin tukunya masara, amma ba sa ba da labarin dawa ce a cikin tukunyar, sai dai wata cikin tukunya ake ba da labari. Wanda bai je ko dawa ba a cikin tukunya a nuna masa ke dawar a nan ƙasa take ba da ne zai kai ba a yi wani dole aka ke kaga a kowane lokaci aka karatu a ƙasar nan mutum yana hangowa kamar tuka ake, ba tuka ba ne, haka hadisin yake, ba da mai kallo sai kuma idan an san da malamai da azara to dole za ka ji haka. Akwai abubuwa da yawa za ka ji ana cewa a malamai waɗansu suna ƙin Abdulkadiri, suna ƙin Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. A'a, ai ba Shehu Ahmad Tijjani ba ma ko Abdulkadiri, wato ko dan kura ana da ke da kishi ba ko ni ba. Ba Allah ya da kishi ne ka san yadda Allah zai juya shi, Allah ya gama ba sai juya shi daga riba ko wani ba. Ko yanzu ne ake sani da mutane ga yana aljanna ga yan wuta. A'a, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ai an gama komai sai halikun zarra tun farkon halitta, waɗannan ƴan wuta ne, waɗannan ƴan aljanna ne. Inda duk mutum ya kai ibada, in ɗan wuta ne ya shiga wuta. Inda duk mutum ya kai da sabon Allah, in ɗan aljanna ne sai ya shiga aljanna. Maza Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce yawa za ka ɗan wuta yana aikin ibada, shi ne sallah, shi ne kiran sallah, shi ne azumi, shi ne wala'a, shi ne sadaka, aikin alheri. Ga shi nan maza Allah ya ce sauran zira'i ɗaya ma, wato dantse ɗaya shiga aljanna. Saboda abin da ya riga ya riga ɗin nan can Kuma sai ya daina aikin yan aljanna, sai kuma shi ne shan giya, shi ne zina, a kuma ya faɗa wuta. Ya kuma za ka ɗan aljanna yana aikin yan wuta, amma wata aljanna ne kuwa. Ya biya ya yi zina, ba ruwansa da sallar, yi zage-zage ya ba su ƙeyar wannan farke gonan ɗan uwansa da bayan abubuwan da bai manzo Allah zai zama ce sauran guda ɗaya shi ma shiga aljanna ko a shiga ne shiga aljanna a da yanzu wuta sauran guda ɗaya. Amma saboda sarkin farkon halitta ana yi ke dama ana ta riga ta riga ya yana uzara da kuma ga yadda ake yan wuta kuma. Allah ruwa ne bala mana amara hadin da kuma inda ake yan aljanna shi ne sallah, shi ne azumi, shi ne zuwa haji, shi ne sarƙa, shi ne zuwa makaranta, ba ruwansa da sinima, ba ruwansa da kansa, ba ruwansa da hanyar to wani abu alheri ba yadda za ka gane ba. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللي كنا أدعى نظام تجي كنا Allah ya sa ƙarshen kyakkyawa ne. Allah ya kiyaye wulaƙancin duniya da kuma azabar lahira. Wani abubuwa a rufe suke da mutane ba su fahimta ba. To a kullum mu abin da muke faɗa mutane ba sa fahimta, ko mu suna fahimta hasada ta shiga. Akan game da mu ce wannan ƙungiya, wannan kaza, wannan kaza, ba ma ko ƙungiyar wace ce ma, ko sallar ba ma ta ƙungiyar ba, za ka dinga sallah ta azumi ko kwana kana salati. Annabi ya ce in ba dan Allah kake sai ka shiga wuta.
Allahu akbar.
Ba ruwan Allah da wannan. Ko ba to wai bushin ba zuwa gun karatu ne masu hadisi manzo Allah, ko ba sai ku je kuma karkare wurin malamai masu kasidoyi ana waƙe-waƙe, wannan zan wannan shirin ana wani tsare-tsare. Wannan karatu ne kai ta wani waƙe-waƙe ba fasara ba a gane komai. Kana cewa wani waƙa me ladanka? Yanzu kai mun waƙa me ladanka? Duk wanda zai wa waƙa, duk wanda za ka yi wa waƙa, sai ka ƙetare iyaka, sai ka wuce shi matsayinsa ba nasa ba ne. Ko ka dangana ma rububiya, ko ka dangana ma annabci, ko ka dangana ma walitta. Yawan kuma waɗanda ake wa waƙa duk ba su ne. To ya kuma za ka kenan ka ce kana son sa? Ba ruwan Allah da wannan. Wa ma allam shira manzo Allah ke cewa wa ma allamnahu shira wa ma yanbaghi lahu. Ai ban sanar da annabi waƙa ba. Eh, shi kansa dan sukan waƙa wurin shawa cewa suka yi ma ai Qur'anin waƙa ne. Dan sukan waƙa da wani waƙe-waƙe, wannan waƙe-waƙe ba su da lada. Daga yi kasida wannan duk mai ta yi in kai kasida ba ka da lada. In kuma da lada ka nuna, ai haka ake karatu. Ko mutum ya karatu ko ka bi karatu ka kare na ma. Ko ga da ahli kitabi, malaman yahudu da nasara sukan zo su faɗi wata magana gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ce kansa kare ta su. Dan su ma na ba su at-taura, na ba su linjil, amma ka tambaye su su zo maka da hujja a taura, littafi na ne, su zo maka da hujja a linjil. Shi na Allah ke cewa hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku zo da hujja ku ko kuma zai turu. Sai ka tabbata wannan mutane ƙarya suke yi. Zo da duk mutumin da ya faɗi magana kar ka zama dangin shi ta ka ce haka nan ne. Har shi ya ga zuba yaran su ba su taɓa musu ba. Ko mai zuwa ya ce haka nan ne Mamman ya ya. Sai ka zo da hujja, a'a abin nan akwai lada kaza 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 kaza. Yanzu mutum ya zo ya gaya maka ya ce wanda karanta Qur'ani ba shi da lada. To saboda ni ko jahili ba zai yadda ba. Saboda ni, saboda littafin Allah ne. Wannan ko kasida littafin mu ne, abin da muka yi babu lada.
Amma idan ka ɗau Qur'ani kace za ku wata zaka ce Bismillahir rahmanir rahim, kaga ba ɗin nan lada 10 ne, sun ɗin nan lada 10 ne, mimi ɗin nan harfan nan duka da aka faɗa lada ne. Sai kuma kace alif lam mim, kaga harafi uku ne, annabi shi kana da lada 30. To sama baka ƙara su zalikal kitabu ba sai kai kwanciyar kana ai ka yaga kuma ka caɓa. To amma kuma sai ka je, sai ka zo da daddare, sai ka zo da daddare ka shiga masallaci, sai ka ta kiran wanda suka wuce. Kai kakanka ma ba san shi ba, kamar su Abdulkadir, kamar su Yau Ahmad Tijani, dukkan ba wanda ya san shi. Ma Nasir ma bai san Abdulkadir ba, kakan Nasir Kabara bai san Abdulkadir ba. Shehu Sammani ma wanda yawa Abdulkadir ƙarya a cikin littafinsa ya ce ya san ƙididdigar rairayi, ya san ƙididdigar ganye, ya san ƙididdigar kumfa. Kaga wannan an yi rububiyar da Abdulkadir shi ma Allah ne, domin Allah ya ce wa hasa kulli shay'in adada. Kai kuma kace ai Allah ƙarya ke, ai Abdulkadir ma ya sani. To kuma wane ne Allah naku? Saboda haka nake ga maka wani karatun mutane suna bautawa wani ne ba Allah. Aka ce ai shi ma ya sani, ya san ƙididdigar rairayi, ya san ƙididdigar ganye, ya san ƙididdigar kumfa. Shehu Sammani ne wannan magana. Shehu Sammani ko bai ga Abdulkadir ba. To Allah ya ce shi ya san ƙididdiga, sannan sai aka ce a wannan ma ya san ƙididdiga. To don Allah da shi da Allah na suke ku duban hanya. Misali ko ba ku magana ba. Yawwa, to kaga Allah ce ni ne na san ƙididdigar ne, ni na san ƙididdigar ganye, ni na san ƙididdigar halitta, wa hasi kulli shay'in adada. Wannan ba Qur'ani bace? To kawo wata aya kai kuma. Ƙarya suke yi. Ba ruwanmu da maganganun mutane, in mun tsaya kan gaskiya sai Allah ya taimake mu. Amma idan muka kauce mata, lahira waɗannan duk ba za su yi mana amfani ba. Wanda zai mana amfani Allah. In ka ji tsoron Allah, ka kiyaye Allah, ka kiyaye dokokin Allah, ka yarda da Qur'ani, ka yarda da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi ka tsira. Shi kansa Malik ya ce duk abin da na faɗa ku auna da ayar Qur'ani da hadisin manzon Allah, in ba su daidai ba ku wurgar da nawa bayan duniya ku kama na annabi. Bare waɗannan waɗanda za su yi kasida, su yi littafi, su yi ƙarya, su halakar da mutane, wa ya hubuna amwaluhum, suna kama dukiyoyin mutane, suna karɓar kuɗin tajirai, wa yaquluna amwaluhum a imanihim, suna ɓata imaninsu. Wa yadhakiruna bi dinihim, suna sanya addinin su ya santsi, su ya tafi da su wuta. To ya kake tsammani ga wanda ya bi waɗannan mutane?
Allahu akbar.
Ka bar Allah, ka bar annabi, an ce Allah shi roƙe da duka komai, ka ce a'a ai Abdul Qadir ma ya sani. To Allah ka ne bai sani ba. Wallahi Abdul Qadir bai san gidan duka rairayin ban mu wutar ba. Wallahi Allah ne ya sani. In kuma da idan Allah ku gaya mu, ni ne ina nan gun Allah. Wa ma tuzkuru min warqatin menene
illa
illa ya'lamuha. Ganye ɗaya bai faɗo ba daga bayan ƙasa, Allah ke sai na san ya faɗo ɗin. Yanzu malaman nan ba wanda ya san ganye ya faɗo, wani ma yanzu bai san na dawo daga haji ba. Kuma na ga waɗanda yawa kun fasa mu. Wala habbatin fi zulmatil ard wala raqabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Don mutumin da ya kawo ka yana wani kirji da rauni dangana ba a yi Qur'ani mu ji inda zai ci daga ya turo yoyi ba wani ai.
Shehu Kamal, Allah kiyaye ka.
Allah ya ganar da mu. Dan idan ba Allah ne ganar da mutum ba da wuya. Wato mu har abada ba su ka muke ba. Domin mun ma muke musu ki addini a ga gashi ba malamai muka soka ba, annabi ke ne muka soka.
Dan ba wanda Allah ya aiko a malamai ba, Allah ko bai ce a koyi da malamai ba, sai malaman da suke bin sunna. Mai lalabi ma haka yake jiya na gaya ma wai sa'al ulama malami ko giya ke sa sai ka tambaya cewa nan addini dan ya sani, amma fa zai ce wai kadari. To in fa za ka yi koyi da malaman, kai koyi da malamai masu bin sunna, wanne ne sunna Muhammadu Rasulullahi ai ya kafa gemu. A haka wani malami ce ana mai ka ƙin gemu, nake kai da kai ciniki nawa kai. To da gemu nace to kai yanzu da ka kafa gemu ma ai ba gemu wani. Gashi kawai ka sa dan ka raba da yara da kai babba ne kana cutar mutane. Wanda duk ya kafa gemu in ya kalla mace sau biyu sai ya shiga wuta. Wani da ko bai a'a Allah ne wani a'a. To ka gani, ka ga karatun ya hinye hankalinka. Ka ga ce a'a ya ba Qur'ani ya ji. Ka ga ce a'a. Yanzu gwamna ya magana ko Shagari ka ce a'a. Ba ma ɗan sanda ba. Ya sunan masarewa ɗin nan masu dukan mutanen nan. A ba mu bayar ba. A ba irin wanda shagarun ma bai san su ba. Yan banga. Sai ma ke ka. Ko yanka ka, ko shi da makulli. Saboda ka ce shugaban su kare yake, yaya Allah da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan misali ne kan lura. Eh, Allah duk waɗannan abubuwa wallahi da mun je kiyama ba za mu wuce gaban Allah ba sai Allah ya tsare mu. Ka gani lokacin da aka halicce ka ba ka gani, sai sai ya maka gani ba ka ji wacce ma tsada da zuciya kowane ɗaya daga cikin waɗannan Allah ke to sai na tambayi bawa jin nan me ka je ka ji, kaga Allah yana kallon mu. Wani yanzu jin nasa idan dare yayi zuwa zai je ta jin inda a ce a ho ho. Kaga nawa kenan. Wani kuma zuwa zai ta ji ana waƙe-waƙe, ana kiɗa, ana rawa da maza da mata. Kaga san Allah ina kallon ka, ya maka dinga jaka, ya maka ne dan ka je ka ji Qur'ani. In ka ji ana yi da mutane ka bar gurin, in ka ji a zata ana neman ki ka bar gurin. Wato sai dai ka je ka ji abin da yake na alheri, ko karatun Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko yaban Annabi Muhammad. Amma ba a sanya maka jin ba ka je ka ta jin waƙe-waƙe. To kaga inda sama kenan wal basara, haka kuma gani. To ganin ai da aka dora sai aka ta kalle kallon komai ba. Ganin cewa kai ka ga abin da ya kamata ka gani, ka ga furkan malami ka na Allah, ka ga furkan babanka, ka je ka furkanci yan wanka, kuma ka ga matar wani ka kau da kai, ka rufe ido, ka rufe kalle ta. In wajen wasanni ne ka rufe ido, ko sukuwa ko kutubal ko kallon sinima, don mu rufe ido kar mu je mu kalla, in ji Allah. Wal basara kenan. To yanzu wannan karatu idan an ce in ba rahama Allah bai ba zai shiga aljanna. Inda son aure basara wal fu'ada zuciya kuma malam ka saurara don Allah bai idan ya rabawa. Wal fu'ada ita kuma zuciya abin da ake nema a gurin ta kada ta Allah, kada ta bar Allah, eh, kada ta yadda da wani Allah ba Allah ba. Fu'ada kenan, inan babban herin yake zuciya, ita ke ɗiban mutum ta kai shi wuta, ita ke ɗiban mutum a ɗaure shi. Yanzu idan zuciyar ka ta ɓaci, yanzu da ka yankewa wani kunne ko ka sokar da wuƙa. To yanzu yaya za ka yi almuhlis? To kaga wannan duk ba za mu ci gaban Allah wallahi ta'ala ta ne. In an ga abin da kai daidai ne da jin da gani shi kenan. In ganin ashe gare ganin banza kake duk wanda Allah bai da ba, Allah shi ku tsoka ne mu ido.
Da zartakon jahannama. Wannan kunne kuma da kaje kake jin waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe, kina ba duk kowanne haramun ne, ba wani ne ibada. Wannan malaman da suke cewa bandiri ibada ne, kafirci suke yi, ƙarya suke yi. Duk mai tambaya yi, ƙarya suke cewa aka yi ƙur'ani ne ibada, shi ne Allah ce kada ma ka taɓa shi sai da alwala.
لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين.
Suka ce hau sai da Allah rabu da Allah, ƙarya yake yi. Ai bandiri ma ai Allah ne ya saukar da shi, ba a taɓa shi sai da alwala. Sai ka yi alwala yadda za ka ɗau ƙur'ani. Ka ga wanda ƙur'ani duk mutumin da ya ce ga wata ganga za a ɗauka sai an alwala, kafiri ne. Kowaye ka ga ba kowa, kar ba ka canji annabi, ka canji ni. Me za a yi? Ni ba na ba haila yake ba. In kai mun magana ɗayan ma uku. Da kuma ni ɗan garin ne, ba abin da mutum zai gaya mu. Ƙur'ani ne amma ba tantani ba. Wala mai lahari ma cewa wala jidda wala fata wa tabiyu fi masul qur'ani takbir wa ismu ala man yanawalahu iyyahu. Yaro ma idan zai ɗau qur'ani, alaran ma sai ya hore shi da yalwala. In ko ka ce kai alaran ma almajirin ga je ya ɗauko alqur'ani gaba ɗaya ba da alwala ba, to isma zunubin ya tabbata gurin alaran ma, domin shi ya miƙa ma. Shi yaro yana da aiki ne, kai da ka miƙa maka yadda to qur'ani ne kawai a cikin yau wannan, amma duk gangar duniya haramu ce, kiɗan ta haramu ce, shafa ta haramu ce, kowace ce. Kuma da za ka samu bandiri da ganguna guda 100 ka sace, ko an kama ka shari'a ba ta yanke ma hannu ba, dan alatin lahu ne, ba a yanke hannu a nan. Akwai wajen abubuwa da yawa waɗanda ba shari'a ba ta yanke hannu a kai ba. Yi mana. Yanzu ga aka ce ganga addini ce, mutum ya nuna ma Qur'ani ko aiko shi aka yi. Ai Abdul Qadir ya kada ta, ubanka ne Abdul Qadir? Bai kada ba. Wanda ko ce ya kada ya ɗauko mana gurin inda ya kada, mu kuma mu ɗauko littafin Abdul Qadir. Ai akwai littafin ina nan an buga bayan sama ana ce masa Abdul Qadir. An rubuta a baya na Abdul Qadir ne. Duk dangogin su bayanin da ake faɗa ina cewa akwai waɗanda suke ibada da kiɗa da rawa da halatta haram, wanda suka ce in kana ɗariƙa in kai zina ma ba ta cutar da kai ba, in ka ci kayan wani ya ce haza ku faru masu waɗannan kafirai ne a littafin Abdul Qadir gashi nan. Mu Allah ya biya ma kan ne mu faɗi gaskiya, ko a ɗaure mu ko a kashe mu, I don't want to decide. Da shi ne na gaya maka nace abubuwa da yawa ana shirya sun da rububiyya. Kaga wannan rububiyya ce. Qur'ani sai da alwala, bandiri sai da alwala. Allah rage da diga da yayi an ji Abdul Qadir ma ya sani. To ruwan ya zo mun yanki da ka faɗi gaskiya. Abdul Qadir ba Allah ba ne, bawa ne na Allah. Ko kuwa? Eh to bakin abin da za ka tsaya kenan, mu kuma bakin abin da muka tsaya kenan. Amma duk dangogin wannan abubuwa ya sani, to ƙarya a kai masa. In ka auna da Qur'ani sai ka zubar da wancan zancen, ka tsaya na Qur'ani ka tabbatar da Allah shi isan komai. To abubuwan da muke faɗa kenan, waɗansu da yawa suke ta hauka, suke batsama, saboda inda za su yi da ƙala rawi.
Allahu Akbar.
Eh, ko ba? To ma ba dan ma haukan mutane ba, yanzu kamar su jindin layi su mutiyanin islami, abin duk da na faɗa, me za wace amsa za ka bayar? Ko ba? Ba da wata amsa. Amsar da kake wannan addini ba shi da yi ba. Wannan sun maka ma jan wando ne da wata ɗan riga kawai ka je kai ta hauka, ba ka da kuɗi, ba ka da ilimi. Sai ana ka ciniki. Sai ku tafi ku buɗe reshe, ku tafi ku buɗe reshe. Duk abin da annabi ya kun ce bai iya ba, ko kuka iya. Me kuka iya tun daga Kano har zuwa nan ba mai wa'azi.
Ba garin dunan ba, me amfani runduna da aka ce tana da amfani ba don ta kira mutane ga Allah ba? To ga mu sai kuna ce ai a gaya muku ana ta kai muku takardun banza, ana ce ai ana taro a filaza. Kaji wani addini ne aka yi filaza sannan a buɗe kamar yadda ka san yan jam'iyya, a shekh wani zai zo ya muku bayani akan kaza, wa shehi ne. Ina ka ga Shehu? Duk garin nan ba shehi. A nan Kano babu shehi, billahi lazi la ilaha illa huwa. In kuma da shi ni ido na bai gan shi ba, ban ce babu ba, sai da koyi, amma billahi lazi la ilaha illa huwa babu shehin da shari'a ta faɗa babu. Kai kuma ka rantse da billahi lazi la ilaha illa huwa a zuciyar ka ma ka faɗa, in ga da ni da kai wanda zai mutu gobe.
Allah kiyaye ka.
Wanda ya isa in shi malami ne mun magana akan abin da nake faɗa. Eh, in kuɗin ne shi wallahi. Billahi wallahi zan kuɗin ne ka. To shi wanda bai san komai ba na jahili wa wani abu da shi da jaki ba dai ba. Dan ga nan jahili ka rubuta wa wani ya ba da amsa na ruwan da shi. Ka fito da kanka mu ji ka gidan radio mana. In kai dan malami ne, mu ma yayan malamai ne ai. Ai ba ƴaƴan alewa ba ne mu. Kakana malami ne, ubana malami ne, uwata malama ce, mahaificiyar alƙur'ani. To da za ka ga karatu kai da tsintarsa kai a gadar sallah. Ko shi Malam Kamalu da shi ne shugaban jindin lahi wanda ya mutu, Allah ji kansa, a ga ubansa malami. Malami ma ba tun ubansa ina karatu, sannan shi Malam Kamalu ina ɗan ƙarami. Hasan shi eh, sannan nake zuwa wajen babansa. Awo. Awo, ala idi. Awo. To kuma ni ba Allah ne shi ne ba. In ka lura da ni kana aiki da kiɗa nake. Ko ma sai gani fari fari, wanda gani kuma haka.
Eh, to kuk.
Dunku. Kawai wata wani ɗan kabari ne ya zo gurin karatu, aka yi karatu, aka yi bayani, aka yi nishaɗi. Sai da ya shi kai ƙara wanda ma da ka ta zama ya ga ya. Ai ga wani inda na sa gaba, ai za gumi ke cewa ƙala rawi abin duk da shi ka faɗi gaskiya da. Yace amma sai wargi. Ai ba wargi ba ne, jawo hankali ne. Ai ba wargi ba ne, duk abin da aka faɗa in yi ma nauyi kai tambaya. Ba zuwa na kai ta surutu ba, an soki wani, an soki wani, a'a, duk ka tabbatar akwai auliya Allah. Ina auliya Allah la khawfun alayhi. Wallahi akwai waliyai, amma mu san su ne ba mu sani ba. Akwai su, akwai shehunai, amma baka san su ba. Shehu dai, a Shehu ya san Allah. Sha baya ce rashawa. Ya amur bil ma'ruf. Ina horo da aikin alheri, ina ku bar zina, ku daina shan giya, ku daina kallon mata, ku daina zuwa gidan sarakuna, ku daina zuwa makogogin su, ku daina cin haram. Yan kasuwa ku rabu da su, masu haɗa haram da halal suna cuɗanyawa, in sun ba ku abu kada ku karɓa, bare kuma cin haramun ɗin tsintsa. To ka zuwa mun hanya yaya kaga muna faɗa ai. Yanzu ni Shehu ne, kowa bi ko mun karɓa nake, ni kuma na kowa ne. Kar ka ji yanzu na yanzu ba an ce san iya kwashe ni ba, ya tafi da ni Saudiya. To ko gonar masara ce kuma an ta jawo ba san shiga gonar ba. Mu ba ina ka kiran mu ba mu ba. Ba an ce ba mu ba yan siyasa ba, ba yan jam'iyya ba ne, mu iyayen kowa ne. NPN wallahi go Saudiya, Bello mai kama ko Shagari ya kira ce to bana da kai za mu tafi maka, wallahi na bishi mu je mu dawo. A wannan wani ya aiko min da kuɗi shi ta maka zan ina ruwana ko ba maka bace ake kai mutum Ingila bare gurin Annabi Muhammadu. Duk cikin kuna Wanda aka ce tun za a kashe gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ina jin da ya jaze ko kana kin mutum ko ba shi ga wannan magana mun yi za ku ke ganin mu ba ruwan mu da ko abin nan. Sai da kuma mutum duk wanda zai faɗa muna ji. Mun ji mun ga dama mu ƙyale ka, mun ga dama mu haɗa ka da Allah ya kundine ka. Allah ta bayyana shi. Wallahi ta bayyana shi. Duk mutumin da idan ko wurin ba ku saboda masoya. Eh, zan ba ku ita. Ku dindina mutum za ka yi. Ba kai za ku dindina shi wai Allah ne. Dan Allah ku dindina mutum na ruwan malami. Malami yana da wannan alhaki. La yarju sawaban wala yahafu iqaba. Sai rage na shugabannin nan za su wuce ya zai ba shagari ya wuce ba. Mun je kuma taron. Ko da ke yi ba tare da ke kowa ya ma zai ba ni sai dai tsage. Kowaye wallahi kowaye zai zo. Za a gani amma ina waje ɗaya amma ba a gani a cikin rabi ka ba. Sai za ka gani. Kowaye ma. Kallo nake zuwa. Ba sai ka je tare mutum ya ka je taron sa ba. Ka je kai ta hauka mutumin da bai san ka ba. To amma ka ga ana bin su da bindiga. Da ana kasare da yan sanda wani ya miƙe hulan ma ba ka ganin fuska kowaye da ya rabe ne ko bahaushe ne akan babur wata rabu. Wata kariya wace to kai kuma malami kana da kariya irin ayar Allah? Wallahi sai ayar Allah mu shi ta ce kariyar mu kawai. In mun ji tsoron Allah, in an taɓa mu haƙura, in mun ji tsoron Allah mu rama. Da bayyana ce ƙafa 11 ta ko aka ban ita ko mu jarraba ce wallahi. Malam idi a fara idi malam ibu eh yana son yi kayan mutunta. A wannan abin da ce tuba a yau ce ai zamani ake. Mutane ne marasa kunya a duniya, mutane ne waɗanda ba su da mutunci. Yau malami bai da wani daraja, daraja ta kawai gun wanda suke sa annabi illa iyaka kenan. Yanzu aka dukkan ba saboda karatun nan sauri zai ci ma mutunci. Yanzu yanzu kan karatun aka ɗaure mu da mun san laƙani a ɗaure mu ko kuwa ba sai mu kuɗin ne wanda ya ɗaure mu ba. To amma yanzu da muka sani to kowa ta ba san biyar ba ko ya ko kai yayi da bayyana ce. Amma wannan kai abin da a'a da kafin shi duwa bai sai ya san duba da zaɓe mace. Eh, ko ba ta ga ake yin kan nan ba ce a yanka zakara shekarar duk ba da tsara ɗan ko a yanka shi a duk malamai haka suke. Shi za ka ga mai yawan jifan mutum ba ma san mu dinga faɗar irin waɗannan. Dan sai wallahi kuɗin da mutum za ka yi a ne ba wai ya mutu ba, a'a da abin da ake bi shi yana zaune kawai. Shi bai mutu ba, shi ba rashin lafiya yake kuma ba hauka yake ba. Haka dai kawai zai ji ba shi ba abin nan ba gaba ba baya. Har ya mutu kuma a wani guri haka ko a gindi ta ce ko a yaushe yaushe. Ta ba shi na bacci. Ba dole ba in yi bacci kamar naka ɗan nan billahi la ilaha illa sai ko 40 ba fito ba in ɗauke da ni gengedi wannan ai ko zani ba na kwanciya wannan sai ƙarfe 3. To ne nake buga da mutsiyatan da kuma ga shi ina buga da mutsiyatan yanzu. Ma da mai dogon zamani azara wuji kan tata ɗan sai na wa ɗan hawa. Kaga nan gobe zan samu ɗan zaki wanda yake kina shi ga da shi magare shi maburi. Eh.